Rabi'u Musa Kwankwaso a gaban a filin Idi. Wannan abun farin ciki ne, abu ɗaya ne ya rage ba a yi shi ba, a yanka san sallar Idi. Wannan abun idan aka yi shi farin ciki ya cika. To muna APC da ɗan NNPP gabaki ɗayansu sun koma mutanen Allah, sun koma gaban Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Da farko muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya bayan dogon lokaci da muka shafe ba mu ga tsohon sanata, tsohon gwamnan jihar Kano, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana ɗaga hannu yana addu'a don roƙon Ubangiji subhanahu wataala akan wani ibtila'i da ya taho. To wannan abun farin ciki ne ga mutanen jihar Kano ga kuma mutanen Najeriya. Yau tsohon sanata, tsohon gwamna, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya je ya ɗaga hannunsa gaban Ubangiji, duk da ya kasa ɗaga hannunsa. Ba mu da dalili, hujjojinmu dai mun ga sakataren gwamnati, mun ga gwamnan jihar Kano, mun ga mataimakin gwamna, duk sun ɗaga hannunsu, amma shi mun ga hannunsa dai a tsaye. Wannan abu ne na siyasa, shi kaɗai Ubangiji ne kaɗai zai nuna mana lokaci kuma za mu san me ake ciki. Amma nan da farko muna gode Allah da ya kawo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso har ya gane Allah idan wani abun ya fi ƙarfinka ka to ka ga Ubangiji. Wannan abun farin ciki ne, wani abu ya zo ya fi ƙarfinsa, ya zo ya ga Ubangiji. Wannan Injiniya Rabi'u
A baka ganin duk musulmi na ƙwarai yana koma ga Allah, kuma ba sai a filin jama'a ba, a koda yaushe mutum yana iya keɓe kansa ya nemi taimakon Ubangiji? Ba ganin wannan irin wannan aƙida ce da shi na cewa ya nemi taimakon Ubangiji a ɓoye, ba sai ya fito fili ba?
Ai ko da ni ɗan APC ne.
Sun je addu'a ne domin suna ganin kamar za a iya musu zalunci a kotu, ko kuma suna roƙon cewa suna roƙon Ubangiji da ya kawo musu mafita a kotu.
To shikenan, idan kana da gaskiya kuma ciki da wuƙa aka ce ba abin da yake hudata, lokaci ne zai nuna wannan kanshi. Shi yasa ita shari'a mu abin da muke addu'a, Allah duk wanda zai zama alkhairi ga jihar Kano, ga addinin mu, ga musuluncin mu, Allah ka mana shi. Duk wanda ba zai zama wannan ba, Allah ka tarwatsa shi, Allah karkaka shi. Ko shi wannan rushe-rushen da matsalar abin da yasa ni bana goyon bayan Abba, wannan rushe-rushen da zaluntar mutanen Kano da cutar da mutanen Kano dai shi kaɗai ne bana goyon bayan shi. Sannan sai in ɗan da magana ta takaitacciya, maganar tallafi da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yayi, kuma sanatan Najeriya, sanatan arewacin Najeriya, dan mu shine gwamna a jihar Kano, dan ya fi gwamnan da yake yau kai a jihar Kano ƙoƙari. To maganar tallafi da Sanata Barau Jibrin yayi, duk wani wanda yake complain ba wai gidan rediyo zai to ba ko kuma ya tafi wani gurin, ya taho ya je ya sami wakilan Sanata Barau waɗanda sanata ya wakilta akan harkar, akan a taimaki mutane, a tallafa wa mutane, waɗannan ya kamata a je a sama. Kuma sanata ya iya ƙoƙari, abin ya yi tsari, an ba wa mutane miliyoyi aka fitar da, saboda mu akan idan mu ake rabon. Kuma ni jiya da ni a cikin kwamitin wannan rabon, jiya da mu aka je aka iya ƙoƙari. Shi yasa Sanata Barau ya
Ana tunanin kun zo ba ɗaliban kuke ba, wanda ma wasu daga cikin wanda kuka ba ma kamar waɗanda sun riga sun ban makaranta.
Wallahi ba ma a sa harkar siyasa ba a cikin ta. A matsayin mu na 'yan siyasa zuwa muka yi mu sa ido mu tabbatar an sa siyasa a cikin harkar, muka ga ba a sa siyasa ba. Shi yasa sanata yayi ƙoƙari. Ba abin da mutanen Kano za mu ce ma sanata, Allah ya saka ma da alkhairi, abin da kai Allah ya maida ma da sama da wannan, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan iyaye, abubuwan da kai ɗalibai Allah ya ɗaga ka darajar ilimin da kake so talakawan jihar Kano su samu, Allah ya kawo ninkin ba ninkin wannan kujera, Allah ya sa mu ga ranar da zaka zama gwamna a jihar Kano da ikon Allah da girman Allah.